Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a da wata amarya ta haɗa kai da gwiwa a saboda yadda take fatan samun wanda zai tallafa mata da naira miliyan 1 domin a yi mata dashen juna biyu ko ta huta da tsangwamar uwar miji a saboda rashin haihuwa tsawon shekara 9 da aurensu.
Akwai matsala idan uwar mijina tana barazanar sai na fita na bar gidana. Shekara ta 9 ban taɓa haihuwa ba, shine za a dasa mini ciki don na samu na haihu.
Sannan za a je da ɗan zabuwa aka tafke wani matashi wanda ya barazanar yin garkuwa da wani yaro idan har iyayensa ba su bashi naira miliyan 1 ba.
Na kira shi a waya ne na ce mai in bai bani kuɗi ba miliyan 1 zan kama mashi yaro. Ya ce min bai da kuɗi, in yi haƙuri. A hankali a hankali muka dawo 105,000.
Haka kuma za a ji yadda a Hotoro aka tafke wani saurayi da ya ta yaudarar 'yan mata sama da guda 10 yana kuma arcewa da wayoyinsu na salula.
Haka nake yi nake karɓan waya gurin budurwa. Na karɓi waya kusan 10 wajen 'yan mata na kawai nake karɓa, ba wai wajen namiji ba ko wani wajen wani.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda aka yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta kai ɗauki ƙarƙashin gadar Dangi inda wani silab ya rufta a titin ƙarƙashin ƙasa har kuma tayar mota ke faɗawa ana haɗurra.
Yanzu nan da zan shige ƙarfe 5 ɗin nan na yanzu zuwa ƙarfe 6, idan ka duba ga mai mashin nan ya sake faɗuwa a wajen.
Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. Kuma za a iya sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabata ta Rahama Rediyo YouTube. A don haka tun da an ce ga goshi ga gabas, a fara da yadda kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a gangamin aikin yanar ido da ƙungiyar Light of the Umma da haɗin gwiwar Abdallah Aid suka gudanar a asibitin ido na Sight Boost da ke a Na'ibawa a kwanar gidan Ɗan Hassan.
Ni suna na Inusa Sha'ibu, a Na'iba nake.
To me aka yi maka yanzu?
An mun gyaran ido, an cire mun yana ido. Raina ya ji daɗi ya kore in faɗa maka Ubangiji Allah saka alheri. Allah ji kan mahaifa.
Kamar kyauta aka yi maku an karɓi wani abu?
Kyauta aka yi mun, ba a karɓi ko ɗari na ba, har daga karɓar kati har zuwa gun likita.
To an baka magunguna?
An bani magani 12.
Baba, ya sunanka?
Haruna Abdullahi, aiki aka mu.
Na me?
Glaucoma.
Kai na glaucoma aka yi mama?
Eh.
To an karɓi wani abu?
A'a, ko kwabo.
To ya kaji a ranka?
Alhamdulillah, da wannan hanyar nan da wanda suka yi da ku da za ku faɗa, Allah saka muku da alheri gaba ɗaya.
Da can ya idon ka yake?
Ba na gani gaba ɗaya.
Baba, ya sunanka?
Adam Muhammad.
To kai me aka yi maka?
Aiki aka mun na yanar ido.
To ya kaji a ranka?
Daɗi na ji, Allah saka muku. Na ji, Allah muku albarka.
To kamar an karɓi wani abu a hannunka?
Ba abin da aka karɓa, har abinci ma an bamu a cikin mun ci da nama. Alhamdulillah.
A ina kake to baba?
Anguwar Tukunta nake, a Tukunta nake.
Tun a ƙarshen makon da ya gabata ne dai ƙungiyar ta Light of the Umma da haɗin gwiwar Abdallah Aid daga ƙasar Ingila suka gudanar da aikin idon a asibitin na Sight Boost da ke a nan birnin Kano. Kuma kusan daga dukkan ƙananan hukumomin jihar Kano an samu mutane sun je an yi musu aikin idon a kyauta ba tare da koda sisin kwabo ba.
Hassatu Yakubu, fata na Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba mu lafiya, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya, Allah ya ba mu idanun gani, Allah sa mu gama lafiya da duniya.
Idan naki me matsalarsa?
Wannan idan na yi haka dishi dishi nake gani, in sai na buɗe ɗayan nake gani. To Daga Bichi.
Daga ina kike? Baba fa?
Ni ma daga Bichi nake.
Ya sunanki?
Ai Habibu. Ni ma matsala ba na gani sosai. Kaga wannan gara ma wannan da wannan.
Wato kina so ya zama kamar irin namu. Eh. Bashir Babba Ɗan Agundi shine kakakin ƙungiyar ta Light of the Umma da haɗin gwiwar Abdallah Aid ya ce mutane maza da mata guda 200 suka yi wannan aikin ido a kyauta.
Dama kamar yadda muka gaya ma, abin da muka ce za mu yi wa aiki mutum 200.
Wa'inda kuma za aka duba, an duba yanzu daga jiya zuwa yau mun duba kamar mutum 600 da wajen 50.
Shin kowace irin matsala aka gano take damun idanun al'umma? Dr. Anas Lawan shine babban likitan ido a asibitin ido na Sight Boost da ke a Na'ibawa kwanar gidan Ɗan Hassan.
Da ike wannan ɓangare na duniya da muke akwai hasken rana mai ƙarfi, akwai ƙura, akwai hayaƙi, kuma da yawa sun zo da maganar ƙaiƙayin ido kuma masu ƙananan shekaru. To lallai akwai buƙatar mutum ya kula da idon shi ta wannan ɓangare ta hanyar kare ido daga ƙura da hayaƙi da duk abin da idon zai yi ba daɗi idan ya zama exposed to it. Hakanan muna yawan hawa babur, ko mai ƙafa biyu ne ko mai ƙafa uku, duka a buɗe mutum yake. Yana da kyau mutum ya kare idon shi da tabarau domin ya rage ƙarfin shiga iska mara daɗi ɗin da za ta dame shi.
Shin kowane irin nau'in abinci ya kamata ake ci domin ƙara inganta lafiyar ido? Ga Dr. Anas Lawan.
Nau'ikan abinci masu gina jiki duk suna da alaƙa da ido, amma musamman a 'ya'yan itatuwa da ganyaye waɗanda waɗansu ba wai tsada gare su ba, kuma wasu suna da kakarsu, in wannan ya wuce wani zai zo. In ka ɗauki abinci kamar su karas da ake da su cucumber da makamantansu, duka suna da amfani ga ido. Kuma shi isa shauran abubuwa na yau da gobe da muke amfani da su kamar shuga, duka ake ƙara su vitamin A a ciki.
To ai dama an ce komai yayi yawa ya yi ginsa, amma banda ƙoshin lafiya. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda wata amarya take fatan samun wanda zai biya mata ₦1,200,000 domin a yi mata dashen ciki ko ta haihu don huta takaicin uwar miji da ta addabe ta tsawon shekara 9 ba tare da haihuwa ba.
Da a taimaka a dashen da za a min na ciki a ceci aure na, ba ni da inda zani in aure na ya mutu.
A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga mu leƙa Hotoro, inda rundunar tsaro ta Bijilanti reshen tashar 'yan kaba ta tafke wani matashi a bisa zarginsa da fakewa da soyayya yana kuma arcewa da wayoyin salular 'yan mata. Matashin mai suna Hassan, ɗan asalin Hotoro Haye, ya ce ya yaudari 'yan mata bila adadin tare da arcewa da wayoyinsu na salula sama da guda 10. Sai dai kafin jin ta bakin matashin, ina ga a fara da ɗaya daga cikin 'yan matan da ya yaudara har ya arcewa da wayar salula, wato Fatima Dauda, mazauniyar Rumawa. Ta ce abin takaicin shine yadda har ya sanya ta kira mahaifiyarta suka gaisa, amma kuma daga bisani ya ɓata rawarsa da tsalle ya arce da wayarta ta salula.
Sunana Fatima Dauda, ni 'yan Rumawa ce. Wannan ne ya karɓi wayata, ya ganni a gurin kasuwanci ina saida abinci. To kusa da ni akwai gurin wani mai shayi, sai ya tambayi mai shayin ina ne gidanmu. Sai mai shayin ya mai kwatance. Da na tashi tafiya gida sai ya tare min a hanya ya ce yana so na, har na bashi number wayata. To sai ya zo, ya zo ɗaya, ya zo biyu. A na ukun da ya zo, wayata a hannuna ba batiri, sai na kira yaro ya karɓo mini batiri caji. Da yaron ya kawo min batirin, sai shi wannan ɗin ya ɗau ₦50 ya bashi ladan karɓo caji. Da na sa wayar sai na kunno hotuna ina kalla hotuna na da ni da ƙanwata. Yake cewa wannan ke ce? Na ce i wannan ni ce. Sai na bashi wayar. Kuma a bayan wayar ma akwai kuɗi a ciki. Sai na bashi wayar ya ce in shiga gida in kirawo babanmu za su yi magana. To shigar da na fitowar da zan yi kawai sai na ga baya nan ya gudu. Joni ce 9,000.
A yanzu haka dai a iya cewa idanun matashin, ko kuma a ce ragon maza, sun raina fata, wato Hassan Hotoro Haye, kuma babu ja ya ce ya yaudari 'yan mata sama da guda 10, kuma dukkaninsu ya arce musu da wayar salula.
Sunana Hassan, ni ɗan haye ne. Waya ne da na karɓa gurin wata yarinya matsayin budurwata. Da na nuna ina son ta, na yi mata hikima ina son ganin ta da mahaifin iyayenta. Bayan ta shiga gida sai na gudu da waya. Bata ƙara gani na ba sai yau da na shigo cikin tashar nan muka haɗu da ita. Haka nake yi nake karɓan waya gurin budurwa. Na karɓi waya kusan 10 wajen 'yan mata na kawai nake karɓa, ba wai wajen namiji ba ko wani wajen wani.
Ga alama rundunar bijilanti a ofishin Alhaji Bala Ɗan Yalwa sun tafko wanda ke sayan wayoyin salular da shi Hassan yake yaudarar 'yan mata yana arce musu da ita.
Sunana Abdulmumin Hassan, bayan tashar yan kabaye. Eh, ban san barawa ba ne na farko ke, na biyu kuma ba ni ke kawo ba, wannan da ya kawo mu, amma ban san inda yake kai sauran. Ni da ya kawo mun wanda na kawo, wanda ya kawo mun na dawo da su. Guda huɗu ya sayar, da Nokia da Trisim Da Aital da Joni.
Alhaji Bala Ɗanyalwa shine babban kwamandan rundunar bijilanta a 'Yan Kaba, ya ce da zarar sun kammala bincike za su danka shi ga 'yan sanda. Rundunar bijilanta a jihar Kano ta yi kira ga 'yan mata da su kiyayi sakin jiki da samarin shaho da ke yaudarar 'yan mata har su arce musu da wayoyin salula ko kuma kuɗaɗe.
Yakan zuwa gurin budurwa ya nuna soyayya da ita, daga ya samu dama sai ya karɓi wayarta, in ya karɓi wayarta sai ya gudu, ko kuma ya je yana ganin matasa haka abokansa, idan ya je ana zaune ko ana yin wani abu ya hilace su ya ɗauke musu waya. Shi dai a taƙaice ɓarawon waya ne. Ya ba mu labarin cewa ya saci wayoyi guda 11. Muna kira da jama'a kuma muna so da 'yan mata su gane su ringa kula da wanda za su yi soyayya da shi, domin dalili ga wata dabara ta bullo, mutum ya zo yana son ki ya nuna yana ƙaunaki ya karɓe miki waya, domin ita kaga wannan wayar bayan an karɓi wayar ma da kuɗi a ciki.
Masu hikima dai na cewa ai gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. To yanzu kuma bari mu leƙa ɗan Zabuwa da ke a yankin ƙaramar hukumar Bichi, inda 'yan sanda suka tafke wani matashi a bisa zarginsa da yin barazana ga wani ɗan kasuwa cewa ya biya naira miliyan 1 ko kuma a yi garkuwa da ɗan ƙaramin ɗansa. Wannan magidancin ɗan kasuwa mai suna Halliru Sa'adu ɗan Zabuwa ya ce bai ƙara rintsawa ba tun daga lokacin da suka fara yi masa barazanar cewa ya biya naira miliyan 1 ko kuma su yi garkuwa da ɗan nasa.
Na fuskanci kira a wata baƙuwar namba wadda aka nemi cewar ana buƙatar in ba da kuɗi, in ba haka ba kuma za a zo a kama ni ko a kama iyalina. Sun buƙaci in ba su kuɗi naira miliyan 1. Daga ƙarshe na nuna masu cewar ni ba ni da wannan kuɗin, kasuwa ma da nake yi rufin asiri ne, kaya ne na ubangidana wanda ni ma a ciki nake samun ɗan abin da zan ci da wanda zan ɗan riƙe iyalina. Tsakani da Allah hankali na tashi duba da irin yanayin da nake ciki, saboda ni ɗan ƙaramin manomi ne, ɗan abin da nake da shi na yi noma da shi, sannan 'yar kasuwar da nake kuɗaɗe ne wanda ba nawa ba. Hankali na tashi sosai.
Tuni dai nema ya haɗu da samu, domin kuwa 'yan sanda sun tafke matashin da ake zargi, wato Tukur Ahmad, ɗan asalin Soro ɗaya a ƙaramar hukumar Tsanyawa, bayan da aka yi masa shigo-shigo ba zurfi.
Suna Tukur Ahmad, ɗan kai 24 ko da biyar, Tsanyawa Local Government, Soro ɗaya. Wani bawan Allah na aikata ma laifi mai suna Halliru wanda ke zama ɗan Zabuwa. Na kira shi a waya ne na ce mai in bai bani kuɗi ba miliyan 1 zan kama mashi yaro. Ya ce min bai da kuɗi in yi haƙuri. A hankali a hankali muka dawo 105,000. Shi ne muka gama magana da shi, shine da na tafi Nasarawa Fanda. Na je can domin a tura min kuɗin, shine 'yan sandan Kano suka dinga bibiya ta har Allah ya sa aka kama ni a can.
To shi wannan bawan Allah ka san shi ne dama?
Eh, akwai babana wanda ke auren ƙanwar matarsa. To tana aiko ni wurin in sayi wake a gidan in kawo mata kuɗi ko in saya a hannun shi in kawo mata kuɗi, kawo mai kuɗi.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano. Ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da matashin a gaban kotu. To madalla. To yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan Gabari za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake, a gaskiya gwamnatin Kano ta biya diyyar ɗalibin firamare da wayar wuta ta riƙe har ya mutu a cikin aji. Saƙo daga Zainab Idris ɗan Rimi. Baiwar Allah mai ya kai ki turawan lambobin katin ki na ATM, ai gashi nan yayi miki aika-aika. Saƙo daga Halifa Nasir ɗan Tsinki. Jami'an Karota da Road Safety kuke yin masalaha sama da tara. Saƙo daga Huzaifa Abubakar Sharaɗa. Direbobi ne ke shigo da kayan masarufi, don haka a daina takura musu. Saƙo daga Yusha'u Zindar, Jamhuriyar Nijar. Ɗalibin da wutar lantarki ta kashe a makarantar firamare ta gidan sarki, Allah ya ji kanka. Saƙo daga Sagir mai aski Gunduwawa. Duniya kenan, ɗalibin firamare Allah ya ji kanka. Saƙo daga Bashir Kurna Mayanka. Su kuwa saƙonnin Garban Sadiya ƙofar gabas Tsakuwa, da na Aminu Baba Sharu kwanar Dala, da na Jibril ƙofar mata, da na Salisu ɗan Tukusi garan Gamawa, da na Tasi'u Baban Abdul Limanci, da na Mansur Ami gidan Khalifa Isiyaka Rabi'u Goron Dutse, da na Sani Siniya 'yan Barau Dawakin Kudu, da na Maman Anisa matar Riyal Dakta ɗan Kunkuru, da na Abdul Wahabu Angon Amina Dotsa, da na Kabiru Kebi Sho Hotoro, da na Kariya Sa'id Hotoro Tsamiyar Boka, da na Sunusu Gwamnati Gandun Albasa, da na Nazir Falke Ƙofar Wambai, da kuma saƙon Fanne Mama Maiduguri, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To an gaishe ki da ƙoƙari, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu.
Ta yiwu da akan ce haihuwa mai rana ya sanya ma'aurata ke fatan samun haihuwa domin huce takaicin rashin haihuwar. Sai dai a yanzu haka binciken kimiyya ya gano yadda na'urorin zamani ke taimakawa wajen ƙyanƙyasar jarirai ba tare da amfani da mahaifar mace ba. A yanzu haka dai akwai wata amarya da ta haɗa kai da gwiwa tare da fatan samun wanda zai biya mata ₦1,200,000 domin a yi mata dashen ciki a na'urar kimiyya.
Matsala ta rashin haihuwa ce, da a taimaka a biya mini kuɗin dashen da za a min na ciki a Getwell. Na samu duk abin da nake da shi, na siyar ₦300,000 na haɗa, kuma 1,200,000 nake nema. To shine nake miƙa saƙo ga mai girma gatan Funakaye Ɗan Bilki Kwamanda, ya duba Allah, ya duba Annabi, ya taimake ni, ya gaya wa Barau a ceci aure na, ba ni da inda zani in aure na ya mutu.
Shekarar ki nawa da auren ne?
Shekara ta 9, ban taɓa aihuwa ba. Shine nake nema, kuma yanzu fireja ta yawa a kaina akan haihuwar. Shine kaɗai gata na.
Shi mijin naki ya san dashen ciki kike so a miki?
Ya sani, ba shi da ƙarfi, da shi zai mun.
Kun je asibiti an duba an gano matsalar daga ke ce ko daga shi?
Daga ni ne, shine shi yasa za a yi mini da shi. Bututuna ne guda ɗaya na samu matsala da shi, shine za a dasa mini da shan ɗan.
To ɗan daga jikinsa za a ɗauko a dasa miki koko wani ne can zai baki ɗan?
Daga jikinsa za a ɗauko.
Wannan amarya ta ce da sanin mai gidanta suke wannan fafutuka ko ta huce takaicin uwar miji da ta addabe ta tsawon shekara 9 babu haihuwa.
Akwai matsala idan uwar mijina tana barazanar sai na fita na bar gidana. Ni marainiya ce, bani da kowa, bani da inda zan je, ko gidan gado ba mu da shi. A duba Allah a taimaka mini, ko AA Zaura ko wani wanda zai taimake ni dai, saboda Allah nake nema da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a taimake ni, a taimaki rayuwar aure na. Na sai da duk kayan ɗaki na, na haɗa ₦300,000.
Shin ko ta yaya ake samun jariri da tallafin na'urar ɗaukar ciki? Dr. Rabi'u Inuwa Fage ƙwararren likita ne kuma malami ne a ɓangaren kimiyyar sanin halittar ɗan adam a Jami'ar Bayero.
Hakikanin gaskiya, ta yadda ake samar da jariri ta hanyar tallafin na'ura shine muke kiransa da a kimiyyance cewa assisted reproductive technology. Shi wannan ana aiwatar da shi ne na farko ta inda za a sami maniyin namiji, sannan kuma a samu ƙwaya-ƙwaye na wajen mace, a haɗa su a waje ɗaya. Wannan haɗin ana yi ne a cikin faranti ɗan ƙarami na kimiyya. In aka haɗa su, za a sa su a cikin wata na'ura wadda za ta yi daga kwana 1 har zuwa kamar kwana 3 zuwa kwana 5. To a cikin wannan haɗa manin namijin da ƙwaya-ƙwayen macen da aka yi, shi manin namiji, ƙwayoyin manin namiji za su iya ƙoƙarin su shiga cikin wa'annan ƙwain, ko in ce ƙwaya-ƙwayen matar da aka ansa. Ta nan ne za su canza. In suka canza, daga nan za a iya ɗauka, in dai mahaifiyar macen lafiya ƙalau, sai a ɗauke shi wannan ƙwan wanda ya samu manin ya shiga ciki, a dasa shi a cikin mahaifiyar mace. Daga nan kuma macen za ta iya ci gaba da ɗaukan ciki har zuwa lokacin da za ta iya haihuwa.
Shin ko a nan Najeriya akwai asibitocin da ke da na'urar dashen juna biyu? Ga Dr. Rabi'u Inuwa Fage.
A gaskiya, game da wannan tambayar, zan ce akwai wurare kalilan a ƙasar nan inda ake iya taimakawa ko ake tallafawa mata wanda suka daɗe ba su samu juna biyu ba ta hanyar wannan kimiyyar, ta inda za a samu ƙwayan namiji, ko in ce ƙwan macen da manin namiji, a haɗa su a waje, sannan a ɗauka a kai cikin mahaifar macen har zuwa lokacin da za ta haihu. Alal haƙiƙa, santoci ko in ce wuraren da ake yi ba su da yawa. Akwai ɗaya da ake yi a Lagos, akwai a nan kurkusa, akwai santa ɗaya ina jin a Abuja, sai kuma ina jin a gabashin Najeriya, ina jin a Port Harcourt, ina jin akwai santa ɗaya wanda suke yin wannan taimakon, ko in ce wanda suke gudanar da irin wannan aiki, ba sai an je hakika ba, sai an je waje ba.
A nan jihar Kano akwai wani magidanci da ya zuba ruwa a ƙasa ya sha a saboda murna bayan da matarsa ta samu juna biyu sama da shekara 10 da aurensu. To yanzu kuma bari mu leƙa titin ƙarƙashin ƙasa da ke a nan Dangi a birnin Kano, Inda aka yi kira ga gwamnatin jihar Kano, inda aka yi kira ga gwamnatin jihar Kano da aka yi ɗauki ƙarƙashin gadar ta Dangi, inda wani salab ya rubuta a titin ƙarƙashin ƙasa har kuma tayar mota ke faɗawa ana haɗurra.
Sunana Abubakar. Magana nake akan wannan gadar ta Dangi. Idan ka taho daga wajen gari, wato daga gadar Lado, zaka shiga underpass ta gadar nan da take Dangi. Akwai slab guda ɗaya da ya burma na kwalbati. Jiya bayan sallar isha akwai hatsari da fijo ash kala ta yi. Ramin nan ta daka kwalbatin, kafar mota ta fada da ta daka ta shiga ta fita, sai ya rasa control, ta je ta daki ginin shi wannan gada din, wanda yanzu nan da zan shige sai da yanzu nan da zan shige ƙarfe 5 ɗin nan na yanzu zuwa ƙarfe 6, idan ka duba ga mai mashin nan ya sake faɗuwa a wajen. In ka duba bakin mai ne kawai na injin motocin da suke dukan wannan kwalbatin suke buga ginin gadar shine a tattara akan titi. To abu ne wanda ba za ka iya gyarawa face sai dai ka sanar da gwamnati, wanda baka da hanyar da za ka iya sanar da ita sai ta wannan hanyar. Da haka idan mahukuntan kaga sun ji sai a gyara, da kuma waɗanda 'yan gari idan suka ji sai mutum in zai shiga ƙarƙashin underpass ɗin nan to ya kula domin kada ya rasa ransa, tunda tun jiya zuwa yanzu akalla ba ƙasar mota biyu da mashin guda biyu sun samu matsala, sun samu hatsari a wannan guri. Kuma yanzu nan da na gaya ma na sake duba ba a gyara ba, taya kawai aka sa, tun da magarba na yi ba mu iya ganin wannan taya din.
Ga dukkan alamu tun daga lokacin da aka kammala aikin titin na ƙarƙashin ƙasa, wannan salab ga duk mai bin hanyar zai fahimci cewa bai zauna daidai ba, kuma haka aka bar shi ba tare da an gyara ba. Gashi kuma a yanzu haka ya rubuta, motoci tayar su na faɗawa ana haɗurra. Shin ko me ya hana a gyara tun da farko? Shin anya kuwa ma'aikatar ayyuka da gidaje da ita kanta hukumar da ke kula da ingancin kwangiloli na zuwa ta duba ayyuka irin wannan? Da so samu ne ai da mun ji ta bakin ma'aikatar ayyuka da gidaje haɗi da sufuri a nan jihar Kano. Amma dai da zarar sun yadda sun yi magana da mu za a ji daga bisani. Masu hikima dai na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke muraba. To yanzu kuma ga mahaifiyar matashin da ke fama da ciwon siga, wadda kuma ke gab da taɓa masa koda da hanta, har kuma asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad suka buƙaci da a gaggawar kwantar da shi domin ya samu tallafin likita tun kafin lokaci ya ƙure. Sai dai kuma a yanzu haka sun samu tallafin naira 20,000 daga Honorable AA Zaura.
Ni ce Aisha, maman Nazifi, da aka kwantar da mu asibitin Murtala, shine muka mai fama da ciwon siga, tana neman ta taba masa oda, to shine aka tura ma wani wuri. Daga nan muka zo na Ubangiji Rahama ya taimaka mana. AA Zaura shine ya taimaka mana da 20,000. Allah ya saka da alkhairi, Allah ka gaban Annabi, Allah ya wanzar asir rayuwa albarka. Na gode, na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ina kuke?
Wallahi babu abincin da zai ci ma wallahi babu shi. A sheka muke, a sheka muke, sheka sheka yar kasuwa.
Ina babansa?
Babansa kashe shi aka, yana jihar Katsina, a nan yake. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu haka ma gidan haya da muke wallahi tallahi 2,000 ake bi na rabin shekara.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir ya kasai da kuma Tukur S Tukur. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.